Masu kallon mu, salamu alaikum warahmatullahi. Na kawo ziyara wajen babban malami na, babban shehina Sheikh Mansur a makaranta Gusau, sai kuma na ci karo da wata tsuntuwa na wani muhimmin littafi wanda nake gani ya kamata a yi mutane jawabinsa a gurguje. A kalla, wai wannan wani littafi ne ma tukun?
Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Marhaban da wannan babbar ziyara ta Maulana Sharif Al-Musaddiq. Muna farin ciki da ita. Alhamdulillah, wannan littafi dai watan tattara wani turas ne daga cikin turas na Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Wannan babbar yana daga cikin ayoyi, ma'anan ayoyi abin ban mamaki, wanda yau yadda duniya ta cika da magana akan Shehu Ibrahim, da wanda ya san shi da wanda bai san shi ba, duk magana suke akan Shehu Ibrahim. Amma hakikatan kana son ka san Shehu Ibrahim, wane ne Shehu Ibrahim? Daga hanyoyin sanin Shehu Ibrahim, wannan mausu'a ce, kamar a ce encyclopedia. To shine na athar na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala an-nathariyya, wanda sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, wasu mujahidai sun yi ƙoƙari duk abin da ya shafi Shehu Ibrahim wanda ya yi a waƙe da wanda aka rubuta a kan shi a waƙe, suka dawwana shi ya zama mausu'a. To nan kuma abin da ya shafi Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu, abin da ya rubuta da abin da aka rubuta kan shi aka yi shi mausu'a ga baki ɗaya. In ka diba kowane mujalladi akwai abin da ya kunsa.
Mujalladi nawa ne yanzu wannan?
Mujalladi 10 ne.
Subhanallah.
Mujalladi 10 ne. Kowanne abin da ya kunsa. Kaga wannan dai mujalladin Watan yana magana akan min mu'allafatihi.
na ɗaya ne.
Daga mu'allafat na Shehu, me Shehu Ibrahim ya rubuta na littafi. Abin da Shehu Ibrahim ya rubuta na littafi, kowane irin fanni ne, a fannin fiqihu ne, a fannin hadisi ne, a fannin watan luga ne, a fannin nahu ne, duka abin da Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu ya rubuta akan wasu masail ne na nawazil, abubuwan da suka faru ana buƙatar sanin hukuncin su. Shehu Ibrahim ya ɗauki littafi, ya ɗauki alƙalami da takarda, ya rubuta littafi, ya bari, wanda har yanzu duniyar musulunci tana amfana da abin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rubuta daga cikin mu'allafat. To sai aka rairayo daga ciki na mu'allafat na Shehu, me Shehu ya rubuta na littattafai, sai aka harhaɗo su.
Shi ya ƙunshi wannan juz'ul
Sai ya ƙunshi wannan. Da wannan juz'in da wannan juz'in duk min mu'allafati Sheikh radiyallahu ta'ala anhu. To a gurguje.
Da juz'i na farko kenan da na biyu.
Da na biyu. Sannan kuma wannan kuma shi kuma volume ɗin shine juz'in yana magana ne akan rasail, ar-rasailul fardiyya.
Wasiƙoƙi da ya rubuta wa
Wasiƙoƙin Shehu Ibrahim ya rubuta wa ɗaiɗaikun mutane da amsoshin da wasu suka bashi misali, duk zaka same su a nan ciki. An yi documenting ɗinsu gabaki ɗaya, wasiƙu waɗanda in ka diba wasiƙun nan ba abin da suka ƙunsa illa tsabar ilimi.
La ilaha illallah.
Tsabar ilimi ne, in kana karanta wasu, wallahi zaka ji kaman ka tashi sama.
La ilaha illallah.
Saboda amfanuwa da amfana wanda da tumbatsa ta ilimi wanda za su karanta. Wasiƙa ce fa za ka karanta, amma za ta tabbatar maka tabahhuruhu fil ilmi.
Malami ne yake magana.
Watan gulbantarsa, zamansa gulbi a cikin ilimi. To a taƙaice dai wa'annan ar-rasailul fardiyya ne waɗanda wasiƙun Shehu Ibrahim wanda ya rubuta wa ɗaiɗaikun mutane, sarakuna ne waɗannan ɗaiɗaikun, malamai ne waɗannan ɗaiɗaikun, ɗaliban ilimi ne waɗannan ɗaiɗaikun, ‘'ya'yansa ne, almajiransa ne, duka dai ar-rasailul fardiyya.
Da ya rubuta ɗaiɗaiku.
Wannan kuma ar-rasailul jama'iyya. Nan kuma an tattara wasiƙun Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wanda ya rubuta ma jama'a. Kamar za a ce ya rubuta ma 'yan ɗariƙar Tijaniya na ƙasa kaza, ko a'a musulmi na ƙasa kaza, ya rubuta musu wasiƙa wadda ta shafe su gabaki ɗaya.
Shi kuma shine wannan.
Misali, ko abin da ya shafi wasu garuruwa. To duka waɗannan wasiƙun da suka ƙunshi aljama'iyya.
Shine wannan ya ƙunsa.
To wannan abin da ya ƙunsa kenan. Wannan kuma al-azkar wat tahasin war ruqa.
Subhanallah.
Azkar, zikirora da kuma hirzoza, tsari, abin da yake tsari da kuma ruqa. Wannan addu'o'i waɗanda ake yi Da wanda duka na neman tsari, to duka an tattara su a cikin wannan, su kuma duka na addu'o'i ne.
Akaramakallah, bai kamata wani ya yi wasa da samun wannan littafi ba.
Wannan kuma durarun wa nawadir, wasu hikimomi waɗanda malamai na ɗimaucewa In suka ji su suna tsananin amfana da jin su da hikimomi waɗanda kai ka sani da gani sun fito ne daga zuciya wadda take ma'abuciyar haske, wadda take da cikakken ta'alluki da Allah Tabaraka wa ta'ala.
in suka ji su.
Wannan su ne durarun wa nawadir. Wannan kuma asanid na shehu, asanid, isnadin shehu na ilimi da ɗariƙa duk yana ciki. Da haka duk wani mai wata hauma hauma na watsi da abin da ya shafi ilimi, to ya zo ya ji wane ne Shehu Ibrahim a fagen ilimi.
La ilaha illallah.
Wannan ilimin da ake tadawulin shi yanzu, sun karɓe shi daga jigajigai, su ma sun karɓa daga jigajigai har maƙurarsa.
La ilaha illallah.
Haka asanidinsa kenan. In ka koma asanidinsa ilimin hadisi, asanidinsa a tafsiri, asanidinsa a sira, asanidinsa a kaza, asanidinsa a kaza, duka su ne aka haɗa watan asanid kenan na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kaɗai ya san ya isa ka san wane ne Shehu Ibrahim a fagen ilimi.
La ilaha illallah.
Radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kuma juz'in yana magana ne an tattara fatawa, fatuwoyin Shehu Ibrahim na maudu'ai da sassa daban-daban na addini, wanda Shehu Ibrahim ya ba da fatawa, wanda duk fatawa ɗaya in ka jinjina ta za ka ga malamai ne suke risinawa akan cewa lallai mai wannan wallahi tabbas wallahi malami ne. A fatuwa ɗaya za ka ga Shehu radiyallahu anhu yana shiga nutsu a maganganun malamai. Wane malam wane ya ce a littafi kaza, malam wane ya ce a littafi kaza, malam wane ya ce a littafi kaza. Sannan kuma ka ga yadda shurut da adabu na fatuwa suke aiki da motsi da kansu.
La ilaha illallah.
To abin da ya shafi dai fatuwoyin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Nan kuma min fa'aliyatihi al-kharijiyya, wato kamar wasu activities na Shehu radiyallahu ta'ala na wajen ƙasa, abin da ya shafi diplomasiyya, hulɗoɗi da ƙasashen waje, da sarakuna, da wasu abubuwa da suka faru irin a ce kamar mu'tamarat waɗanda shehu yake halarta, da alaƙarsa da ƙasashe, da alaƙarsa da dauloli, da alaƙarsa da wasu manya-manyan ƙungiyoyi na addini.
Na wajen ƙasa.
Duka wannan ya ƙunshi wannan. Da haka za ka isko bayanona da yawa a ciki wanda alaƙar shehu kenan da watan mutanen ƙasashen waje da mutanen duniya gabaki ɗaya, sarakuna ne da sauransu. Wannan kuma al-khutab ad-dakhiliyya.
Subhanallah.
Al-khutab ad-dakhiliyya, watan hudubobin shehu radiyallahu ta'ala anhu waɗanda yake na cikin gida. Huɗuba ce ta idi, huɗuba ce Ta juma'a, huɗuba ce ta maulidi, wani abu ne zai faru, watan wani buki ne da za a yi na addini ko wani taro na addini wanda shehu zai yi huɗuba a kai.
Ta juma'a.
Duka an tattara waɗannan hudubobin, kuma kowace huɗuba in ka bi ta za ka ga malamai na fakkin abubuwan da ake fitarwa na ilimi da fa'idodi waɗanda shehu radiyallahu ta'ala anhu, a nan ne ake sanin wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ba magana da ka ba kawai, a turas ɗin shehu shi ke karantar da wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala.
To akramakallah, shi wannan littafi ya sunansa, saboda mutane wala Allah ko za su
Eh, abinda suka sa masa Mawsu'atul Atharin Nathariyya li sahibil Faidati Tijaniya الشيخ إبراهيم، الشيخ الحاج إبراهيم إنياس الكولخي رضي الله تعالى عنه.
Mawsu'a.
موسوعة الآثار النثرية.
Nasariya shine
إيه، sunansa kenan. Mawsu'atul Atharin Nasariyya li sahibil Faidati Tijaniya.
Kun ji sunan?
Mawsu'a.
A ce kamar encyclopedia.
Na'am.
Watan abu ne wanda matattari.
Ya tattare abubuwa.
Ya tattara abubuwa gabaki ɗaya. An ce mausu'a, watan abu ne wanda yake mai faɗin gaske, wanda ya tara na atharun Shehu radiyallahu ta'ala anhu, amma annafariya.
Amma Nasariya.
Nasar, ba waƙa ba.
Ba nazam ba.
In ka ga ƙalla ma za ka ga an ɗan istishhadi da waƙa a ciki, amma duka abin da ya shafi nasar.
To ina masu cewa shehin naku ba abin da ya banda waƙe-waƙe?
Abin da in ba waƙe-waƙe ba, a waɗannan ba su san shehu ba ne. Ai wanda suka san su, malaman da suka san Shehu Ibrahim har suka ce mashi Shehul Islami, ai kaga su ba su faɗi irin wannan shirmen ba.
Ba su faɗa ba.
Ai shirme ne wannan.
Astaghfirullah.
Ai shirme ne wannan. Wanda ya rubuta Raf'ul Malami amman rafa'a wa qabada iqtida'an bi sayyidil anami, Wajen tsayi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ce aka yi gumurzu na wannan rubuta wannan littafi.
La ilaha illallah.
Dan malami, in dai malami ne ya ɗauki wannan littafi, ya san malami ne ya rubuta wannan.
Alhamdulillah, wato akramakallah, masu kallon mu, kamar yadda kuka ji na zo ne sai na ci karo da wannan tsintuwa, na ga kuma bai kamata in bari ban kawo muku ba, saboda na san akwai waɗanda daga nesa za su ji kuma za su nema, kuma na tabbata in aka karanta za a fa'idanta. Insha Allah 'yan uwa sai a yi ƙoƙari, a nan za a san waye Shehu Ibrahim. An tattara komai, ya ishe ka wannan, baka da buƙatar wasu labarai da wasu tatsuniyoyi da wasu hikayoyi, zo nan za ka ga komai. Akramakallah, Allah saka muku da alkhairi, Allah ja mana kwanan ku, Allah saka muku da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifinku, Allah ya haɗa kawukan ku alfarma Annabi, Allah saka muku da alkhairi. Yan uwa, sai a sallama da masu sauraro, akramakallah.
Muna fatan Allah ya saka ma Maulana Sharif da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya karɓi wannan sa'ayi da ake yi ba dan komai ba sai dai shiryatar da al'umma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ganin tsayuwarsu akan tafarkin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da wannan umniya, Allah ya saka musu alkhairi yadda suka ziyarce mu lafiya, Allah ya sa su koma gidajen su lafiya. Muna fatan Allah ya fa'idantar da mu da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.